Waɗansu kayayyakin kiɗa ana yi, waɗansu na farko suna inkari cewa wato ba suna adawa da ana waƙoƙin yaban manzan Allah bane, amma a sa kayayyakin kiɗa a yi kiɗa ne mutane suke ganin shi wannan musulunci bai amince da wannan ba. Waɗansu kuma na ganin cewa idan an sa kayayyakin kiɗan an gani kamar irin su alkanzam ko kuma mandiri, wanda za a cewa a lokacin Annabi an yi kayayyakin kiɗa na zamani da ake amfani da su ana su ma bai halitta ba a musulunci. Wani ƙarin bayani shi zama
Wato kiɗa wani abu ne wanda baya da hukunci, abun da ya ƙunsa shi ke ba da hukunci. Kiɗa kaman buhu ne, kiɗa kaman kwalaba ne. Buhu abin da aka rubuta a bayan nan in ba a juye shi ba aka yi ba, to abin da aka rubuta shi ne ainihin abin da ke ciki. Yanzu in ka ɗauki ka je ka sayi buhuna guda biyu a kasuwa, kuɗin su ɗaya, ka koma gida ka cika ɗaya da shinkafa, ka cika ɗaya kuma da dusa, ka mai da su kasuwa, kuɗin su zai zama daidai? Kuɗin su zai zama daidai kamar yadda ka saya?
Ba zai zama daidai.
Me dalili? Dalili a kowane buhu abin da ya kunsa shi ke ba shi daraja.
Saboda darajar
Saboda haka in kiɗa ya ƙunshi maganan banza da abin da yake ya saba da addini, kiɗa ba kyau. Maganan banza da aikata aikin banza ko ba kiɗa mummuna ne. To kiɗa ya taimaka. Allah kuma ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullah. In kiɗi ya kawo zikirin Allah, yabon manzon Allah sallallahu alaihi, hukuncin yabon Allah da zikirin nan shi za a bashi. Saboda haka kai ganin ana kiɗa a gaban liman ranar Idi baya faɗa. Ƙasar liman ba zai yadda ba ana haramun a gabansa bai shigo. To ana kiɗa a gaban sarakuna, ana kiɗa a gaban liman a ranar Idi, kaga ba su hana ba. Kenan ashe kiɗa yana da abin da ya kunsa shi ne. Don saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mace ta zo fadarsa da kayan kiɗa, ta ce: "Ya Rasulullahi, na yi alkawari lokacin da zaka tafi yaƙi, in Allah ya dawo da kai lafiya zan zo gaban ka in yi kiɗa in gode wa Allah in more." Sai kin yi wannan alkawarin? Ya to shi kenan, ki cika alkawarin ki. Ta yi kiɗa ga manzo Allah har ta gaba ta tashi. Sannan kuma ranar Idi manzo Allah yana kwance a ɗakin sa ya rufe kansa. Nana Aisha budurwa ce a lokacin. Yan mata suka zo suna kiɗi, suna kiɗi a gabanta ranar Idi. Da Abubakar ya shigo, ci kai ya kuke shaɗanci a gaban manzon Allah, kiɗa a gaban manzon Allah wani shedanci ne? Manzo da buɗe idon sai ce: "Abubakar, li kulli qaumin idu, ko waɗanda mutane suna da idi su bar su, ai ranar Idi ne, murna suke, suna ta abun su." Da Umaru ya shigo sai suka gudu tun bai magana ba.
Na'am, shi ke mai zafi.
Daga shigowarsa sai suka tattara su gudu. Ce Umaru, annabi ce Umaru kenan, ko shi ne ya gan shi ya bar hanya.
Na'am na'am
Abin da duk annabi ya tabbatar to ba wanda zai ce ba shi da kyau.